Barkanku da zuwa wannan channel namu a yau, ko kuma na ce muku lale marhaban. Kun riga da kun san cewa cryptocurrency shine digital currency da yake kamawa da wuta a yau. Tun a shekara ta 2009 an samu wani mutum injiniya mai suna Satoshi Nakamoto wanda ya kirkiro Bitcoin, wanda daga bayan shi ne mutane suka riga kirkiro cryptocurrency, wanda har akalla a yau ya kai adadin wajen 7,812 adadin yawan cryptocurrency da suke yawo. Kana cika ku da surutu ko? Hakikanin PI Network shi ne kuke so ku sani, shin gaskiya ne ko ƙarya ne, ko ba haka ba? Abin da ya sa ne bidiyo a yau kenan. Abin da ya sa kuma na kirkiro wani technique kenan, wanda wannan technique da shi ne za ku ba wa kanku amsan tambayan wannan tambayan naku. Wannan sunan wannan technique din shine 3 Mighty W. Yeah, 3 Mighty W. 3 Mighty W technique din su ne who, why da when. W da farko shine who. Who invented PI coin? Watan waye, ko kuma na ce su waye suka kirkiro PI coin? W na biyu shine why. Why is PI coin created for free? Watan me yasa ake mining in PI coin a kyauta? Batun sauran coin din duka ana mining ɗinsu da kuɗi ne, irin su Bitcoin, Tether, Ethereum da sauransu, dukansu ana mining ɗinsu da kuɗi ne. Me yasa wannan ake yin shi a kyauta? W na uku shine when. When a PI coin be launched and have value? Watan yaushe ne da a launching PI coin kuma yaushe ne zai samu daraja? Ina mai muku tabbacin cewa idan kuka yi amfani da wannan 3 Mighty W technique din, za ku samu ansan ku cikakkiya game da wannan tambayan. Idan ku kasance tare da mu a bidiyo namu na gaba, da mu sake bidiyo da hakikanin ansan kai tsaye, watan legit ne ko kuma scam ne, watan PI Network din shi legit ne ko kuma scam ne. Bidiyo namu na gaba straight forward da mu je mu sake wannan ansan ta hanyar bincike da za mu yi insha Allah. Kasance tare da mu ta hanyar danna subscribe in ba ku danna ba, ku danna ƙararrawa domin sababbin bidiyon mu su dinga isan ku a cikin sauƙi. Sannan ku yi like, ku share saboda al'umma masu amfana. Hausa Tech.